Gwamnatin jihar Kebbi za ta ci gaba da samar da iraruwa ga manoma da ambaliyar ruwa ta shafa saboda rage musu raɗaɗin hasarar da ambaliyar ruwa ta janyo musu. Gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya tabbatar da haka akan ziyarar da ya kai a ƙaramar hukumar mulki ta Dande, a cikin ire-iren ziyarorin da yake kaiwa sako-sako a cikin wannan jiha inda ambaliyar ruwa ta lalata amfanin gona, abinci da kuma gidaje. Kakakin majalisar jihar Kebbi, Honorable Sama'ila Abdulmumin Kamba, wanda ya jagoranci nuna wa gwamnan ƙauyukan da abin ya shafa, ya shaidawa gwamnan cewa ambaliyar ruwan ta haifar wa mutane da dama rashin matsugunni. Ga dai cikakken rahoton kamar haka.
Cikin ziyara da yake yi jihar Kebbi, faɗin jihar Kebbi gaba ɗaya, inda aka samu itilafi na ruwa. To dama wannan yanki yankin gwamna ne. So da yawa mutanen Buma da Tungan Rafi sukan same ni gida su ce don Allah in ƙara jaddada musu godiya ga gwamna saboda wannan hanya da an kai musu, wanda ya sa a yau duk da wannan ruwa mutanen Buma da Tungan Rafi da su da wayanda suke cikin Dole Kaina da Kamba har Birnin Kebbi duk ɗaya suke.
Da mun yi maraba da tahowanka. Mu mutanen Buma, duk gwamnoni da an kai kayi mu da kowa. Duk gwamnonin da an kai kayi mu da kowa.
Gwamnan ya ƙara da cewa wannan lalura ba ta gwamnatin tarayya ba ce, ba ta gwamnatin jiha ba ce, wannan lalura ta kowa ce.
Masarautu kawai, a'a, lalura ta kowa ce, kuma in mun kai kalle ta haka nan sai ta zo ta wuce da sauƙi. Sannan duk taimakon da ya shigo sannan zai ƙara fa'ida. Don haka don Allah a taimaka ma juna, kuma a kula duk abin da aka kawo a tabbatar da an ƙara amfani da shi wajen wannan taimako ga juna. Can ma na biyu an yi bayanin cewa akwai waɗanda ake bin bashin noma da ake so a ɗaga musu ƙafa, kuma bi'iznillahi ta'ala za mu yi. Sannan akwai waɗanda ke za su nemi tallafi na iri, na abubuwa da yawa da kashukkuwa, domin a tabbatar da in ruwan sun ja an samu abin da aka shuka har zuwa.
Gwamnan ya ce ya zo na domin ya wa al'ummar wannan yanki jaje.
Dalilin zuwa nan shine mu wa juna jaje, saboda hawa yau dai Allah ya albarkace mu da damana da kuma ruwa, kuma sun zo wadace, kuma wasu sun shiga gidaje, wasu sun mamaye gonaki. Don haka muna jaje ga duk waɗanda suka yi hasara abin da aka shuka, ko dabbobi ko gidaje, muhalli. Mun san yanzu su da yawa ma ba sa zaune gidajensu. Sannan da
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Dande, Alhaji Garba Salihu Dila Kamba, ya ce sun kai ma al'ummar kayan more rayuwa kamar haka.
Tafi na siminti da abinci da jiragen ruwa waɗanda za su dinga ɗauko 'yan uwansu da matansu da ɗiyansu su dawo da su bisa ga tudu. Suna nan muna ƙoƙarin hahaɗawa gaba ɗayansu a kai, saura sun fara isa kuma saura suna bisa ya shigo. Mai girma gwamna ya dakatar da mu ga wannan aikin da yanzu mu kamar muna can cikin kwaran nan domin ganin yanayin da suke ciki.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Dande, Alhaji Garba Salihu Dila Kamba, ya bayyana garuruwan da suka samu wannan ibtila'in ɓannar ruwa kamar haka.
Wannan yankin Dande Local Government, a wuraren da sun kai samun wannan matsala akwai Dole Kaina, akwai Buma, akwai Tungan Rahi, akwai Gamana, akwai Gungun Kuka, akwai Tunga Adua. Mun je tare da ku, kun ga yadda ruwa sun ka mamaye gonakin mutane. Duk inda kuke ganin ruwan nan gonaki ne, an sa shinkafa, wasu sun sa gero, wasu sun sa dawa, amma ruwan ya zo duk ya haye su. A mai girma gwamna, bisa ga koke da ƙananan hukumomi na jihar Kebbi sun kai mishi, kowace ƙaramar hukuma wadda wannan ibtila'in ɓannan ruwa ya sama ya ba da taimako na gaggawa na kuɗi domin waɗanda ruwa ya ci garuruwansu a ɗauke su a maishe su ga ma'aikatan ne waɗanda na gwamnati, ko makaranta ko asibiti, duk wata gina wadda ta gwamnati a yi gaggawa hitowa da su a aje su wannan wuri tare da ba su taimako na gaggawa. Taimakon da ya kowane muhimmanci, a neman musu ingantaccen ruwan sha masu tsafta, a neman musu abinci, A neman musu abu a toilet inda za su je su dinga yin bayan gari. Wannan mai girma gwamna ba local government duk Dandi ba, local government 21 na jihar Kebbi duk ya ba da wannan taimako na gaggawa domin a taimaka musu.
Abubakar Sadiq, dandalin siyasar Kebbi, Kebbi Social Media, daga nan garin birnin Kebbi, jihar Kebbi, Najeriya.